Abu bai sani ba sai da wahayi ya zo, don mutane da buƙata. Shi yasa sai Allah ya saukar, sai ya gaya musu a lokacin aka sanar da shi. Allah ka samu cikin mutanen ƙwarai. Wannan abin yana ba ku shara ku riƙa tsabbaka shi. Yau kun shiga ajin islamiyanku, yaro ya wurgo maka tambaya, ban sani ba, zan tambayan maka malamai. Malam waɗanne malamai kuma bayan ka? Sai ka koyar da shi ilimi cewa akwai malamai da yawa, akwai na sama da kulli shay'in ilm, wato qad ahata bi kulli shay'in ilma, shi kadai ke da wannan siffa. Amma kowaye akwai kaza da bai sani ba, kowaye kar ka damu da wai har kaza, har da shi, har da kowaye ma. An tambaya da Imam Malik, aka ce tambayoyi him him duk ya kora su, ya ce kaza kawai na sani, sauran ban sani ba. Kai ne wani ba? Ya ce ni ne. Haka musulmin farko suke. Don haka wannan kar ku zamar da shi aibi, kar ku zamar da shi aibi. Ku samu malanta ta mahangan sunna, ba malanta ta mahangan sufiya ba. Ya ce kawai himmanka kenan. Wannan asari da muka ji mai muhimmancin nan, akrajahu Abu Zur'a cikin at-Tarikh. Menene a sama? Wa qala Malik, Malik yake cewa akhbarani rajulun annahu dakala ala Rabi'a bin Abdurrahman fawajadahu yabki. Wani mutum ya ba Maliku labari ya shiga wurin Rabi'a ya same shi yana kuka. Faqala lahu ma yabki ka, me ya baka kuka, me yasa ka kuka ne? Warta abu ka'uhu, sai kukan ma ya ƙara yawaita. Faƙala lahu, sai yake cewa a musibatun dakhalat alaika, wata musiba ce ta faɗo maka? Faƙala la, ya ce a'a, walakin stafti man la ilma lahu, sai dai na ji fatawan addini ne wanda ba ya da ilimi yake bayarwa. Wa zahara fil Islami amrun azim, al'amari mai girma ya faɗo ma musulunci, ba ni ya faɗo ma ba kawai, wai ni ɗin a musulunci ne al'amarin ya faɗo ma, dan na ji wani mutum yana ba da fatawa ba ilimi. Ƙala Rabi'a, sai Rabi'a yake cewa wali ba'd man yafti ha huna ahaqqu bis-sijn min as-surraq. Ai wasu daga cikin masu ba da fatawa a nan wannan garin ko wannan masallacin ko wannan yankin sun fi cancantan su shiga kurkuku a kulle su a bursuna fiye da barayi, saboda su sun sace imaninku da kwakwalwanku sun kai madajinsu. Wannan dukiyarka na ajihunka suka sace, wannan ku fahimta zuci imaninka aka ɗauke maka aka wurga wani wuri. Don haka yin baka sani ba ka sa shi ado ne akan baka sani ba, ka zamar da shi ado ne ma kai gare ka. Wa qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya al-qawlu ala Allah bila ilm. Wa qala Shafi'i, na'am, wa qala al-Imam Shafi'i, al-Imam Shafi'i yake cewa laysa li ahadin an yaqula fi shay'in, baya halatta ga koma waye ya faɗi kowace irin magana, halalun wala haramun, kaza halal ne ko kaza haram ne, illa min jihatul ilmi, sai in yana da dalilin ilimi. Wa jihatul ilmi, me dalilin ilimi ɗin nan? Ma nussa fil kitabi aw as-sunna aw fil ijma, abin da aka nassanta cikin Alqur'ani ko sunna ko ijma'i. In babu, baka da bayani kenan. Fa in lam yujad, in baka samu ba, fi zalika fal qiyasu, sai kai qiyasi. Kun san usul din shi guda huɗu. Ala hadhihi al usul ma kana fi ma'anahu, akan waɗannan abubuwan da suka gabata, abin da yake ɗaukan ma'anan shi sai kai qiyasi akai. Jami'u Bayanil Ilmi aka faɗi wannan. Wa qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya al-qawlu ala Allah bila ilm huwa ashaddu al-muharramat tahriman aziman, wato faɗin magana akan Allah ba da ilimi ba shine mafi tsananin haramtattun abubuwa, wato haramci mai wa a'zamu hakai ithman, abin da ya fi wannan zunubin fatawa akan ga Allah ba da ilimi ba, abin da ya fi shi girma, ashaddu tahariman, ashaddu al-muharramat tahariman wa a'zamuha ithman, kai shine kuma yafi komai zunubi a cikin dukkanin zunubai da ake da shi, fatawa ga Allah ba ilimi. Wali hadha dhukira fi martabatin rabi'a, da wannan ne aka ambata a cikin almartaba na huɗu min almuharramat, ko kuma zakara fi martabatin rabi'a, shi ya ambata cikin martaba ta huɗu, ya ce allati Ittafaqat alaiha ash-shara'i wal adyan, abin da shari'a da addinai duk suka haɗu a kai, da shari'a da addinai duk sun haɗu akan wannan. Bal la takunu illa muharrama, kai bata ba taɓa zamowa ba face haramtacciya. Addinan da suke kafin mu ma sun haramta wannan. Walaysat kalmaita, ita ba a kiyasin ta kaman mushe, a cin mushe, waddam ko shan jini, wala hamal khinzir ko cin naman alade, allazi yubahu fi hal duna hal, wanda in ka shiga kunci za a iya cewa ka ci ko ka sha saboda matsatsi. To fatawa ga Allah bisa ƙarya ba a shiga matsatsin da za a yi wannan, babu uzuri kenan ga wanda ya yi. Cikin Madarijus Salikin ya faɗa. Wa man takallama fi dinillahi bila ilmin, to malam ya dawo bayanin shi ya ce duk wanda ya magana cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba, fa huwa athimun mukhti'un, mai zunubi ne mai kuskure, walau asabal haqq, ko ya dace da gaskiya a lalibi na faɗin abin nan ƙarya yayi kuma dace ya faɗi gaskiya, to yayi dai laifi. Wali azmil kalami fi dinillahi, kai al'amarin saboda girman magana cikin addinin Allah ma, fa in na man takallama fihi bila ilmi, duk wanda ya magana cikin shi babu ilimi, fa huwa athim, ya zamo mai zunubi, walau wafaqal haqq, ko da ya dace da gaskiya, li jur'atihi, saboda jur'a da yayi na irin ƙarfin zuciya da ya iya wannan laifi, wa iqdamihi alal fatwa, da yadda ya fada ma fatawa bi ghairi hujjatin wala burhan, ba hujja ba burhan. Kun ce kaza, to ina hujja? An fusata ana buga tebur, mu kana nufin mun yi ƙarya kenan, bai taso ba. Qala Shafi'i, al-imam Shafi'i yake cewa man takallafa ma jahala, duk wanda ya azama kanshi abin da ya jahilta, wato bai sani ba ya azama kanshi shi, wa ma lam yuthbituhu ma'rifa, da abin da ilimi bai tabbatar da shi ba, kanat muwafaqatuhu lis-sawab, to koda ya dace da gaskiya, wa in wafaqahu min haythu la ya'rifuhu ghairu mahmuda, duk da haka ba abin yabo ba ne, duk da ya dace ma gaskiya, wallahu a'lam. Wa kana bi khat'ihi ghairu ma'zur, da kuskuren nan da yayi ba a bashi uzuri. Idza ma nataqa fi ma la yuhitu ilmuhu bil farq bayna al khata' was sawab fihi, matukan ya faɗi abin da ilimin shi bai kewaya ba akan gane meye daidai din shi menene ba daidai din shi ba, ba a bashi uzuri. A cikin Ar-Risala ya faɗi wannan. Wa qala al-Khattabi, Al-Khattabi yake cewa man lam yakun mahallan lil ijtihad, wanda bai zamo a matsayin wanda ya kai matsayin ya ijtihadi ba, fa huwa mutakallafan, to ya zamo, ko fa huwa mutakallifun, ya zamo wanda ya kallafa ma kanshi ne. Wala yu'zar bil khata fil hukmi, ba a yi mishi uzuri da kuskure da yayi cikin hukunci, cikin hukuncin aqida ko hukuncin fiqihu, ka aza mutane ga wani abu wanda ba daidai ba, ba a ba shi uzuri. Cikin Ma'alimus Sunan ya faɗi wannan magana. Wa qala Shaykhul Islam bin Taymiyyah, muna wata makaranta sai MSS suka yi fushi, za a yi wani taro na 'yan gayu, za a yi fati. Aka zo aka ce me za a yi akan wannan abin? Muka ce ta wannan abu mu je mu samu wanda abin ya shafa ko makaranta, in sun hana fa nema, in ba su hana ba yadda muka iya. Sai wani ya ja su gefe, mai bindiga, yana da bindiga, ɗalibi ne amma har bindiga gare shi, saboda ya yi shirin rikici. Ya ce ai ba a isa ba, ko da bala'i sai an hana wannan abu. Suka je suka yi magana da wani ɗan caji. Shi wannan ɗan cajin ma yanzu magana da ake an ce ya koma bokanci, ya koma shi'a, ya koma, ya koma, haka da yake ta yawo. A wancan lokacin ya ji ana wa'azin sunna, shi ma ya ce sunna, amma da caji, babu dalili. In an taɓa ce mai kaje kai karatu ana jaraba kai kana masallaci zaune, ya ce muna ma Allah hidiman mu faɗi, to ba za mu yi karatun ba kuma sai mun ci. Sai wani ya ce ka ce insha Allah, ya ce ba zan ce ba. Kun ga cajin nashi ba na wasa ba ne, yan caji ne. To zero ya fita, zero dai da ka sani, ko point ɗaya ba a rubuta mai ba, komai ya faɗi.
Abokin faɗanmu ne lokacin. Mu mun yi karatu sai ya zo ya ta faɗa, wai mu muna bin masaba. To wannan ya zo masallaci ya yi caji akan wannan taro, ya ce duk a mutu, abin da zai faru ya faru. Aka yi gayya ku aka dumfari wurin nan, har da 'ya'yan wani shugaban ƙasa mai ci a lokacin sun fito daga makarantansu da aka sa su suka zo fati. Duk da mai tarbiyya ne, yana ya yi faɗa sosai, ya ce maganinsu ma tukunna. Nan ya ajiye su daga cikin makaranta. Wa ya baka dama ka fito? Makarantar soja ne, NMS ɗin nan. Ka fito ka je wata makaranta wai ku kun je fati. Aka je aka yi fashe-fashe, aka yi harbe-harbe har da kisa a wurin nan. Ya ba su fatawan cewa ko da bala'i a hana. Eh, hani da munkari abu ne sananne, amma daidai ƙarfinka, daidai ikonka. In ka shiga kai rawa da bazan wani, ka yi laifi kuma. Wa Allah nuna zai al'amura ahlahu, masu iko ku hana, in sun ƙi hanawa ya harkar gabanka. To haka aka yi. Ni ko makaranta ma ban kwana ranan ba. Dai kawai na ji an zo an same ni wurin ƙarfe nawa ne, 9 ma, cewa an rufe makaranta, ka ji abin da ya faru? Na cewa ban ji ba. Aka fara gaya min abin da ya faru da ce gari na wayewa kwanar garzaya na tafi. Menene yake faruwa? Ake ta ba mu bayani. Aka shirya panel, duk a zo a saurara. Mu ko kiran mu ma panel din ba a yi ba, ko kiran mu ma panel din ma ba a yi ba, saboda duk bayani ya riga ya fito. A ai shugaban kasa ya haɗa panel din ma, ba na wasa ba ne panel din. Ai shi ya ɗauka wasu ƙabila ce suke son kashe mai ɗa, saboda su yana faɗa da wasu ƙabila na faɗa da shi lokacin. Ya ɗauka sun biyo shi ne wurin taron don su kashe mai ɗa ko su kama shi, ya zamo ɗan shi na hannunsu ko wani abu kamar haka. Shi a nashi tsammani kenan. Sai daga baya aka gaya mai wannan rikici ne tsakanin ɗalibai in cikin makaranta kawai. To a wannan lokaci fata wannan da aka bayar ba bisa ilimi ba, nan ne duk ya haifar da wannan bala'i. Muka yi musu namu cajin, muka tashi da asuban nan muka taho muka yi bayani a masallaci. Muka ce duk wanda ya wannan ba da yawun musulmi ba, da yawun ra'ayin shi ne da son zuciyar shi, domin ba shi aka ce a yi ba. Mu ga tattauna da muka yi, ga yadda aka, me yasa aka je aka canza abu. Sun je sun kawo wani ɗan caji, ya zo ya musu caji, ya ce ko da bala'i sai an hana. Dama abin da cin rai kam daban haushi, amma ya ka iya, kai ba hakim ba, haƙuri za ka yi, duka za a mace a yi ba shi kenan ba. In ya ce ma kai in suka ma shari'u ko suka tuba, mu gaskiya ma Allah cuce mu. Ka ji wani irin caji, kada ma su shiryu, wato shi bai son shirya mutane, kada su shirye kawai a ta musu azaba. Annabawa ko a kan siraɗi addu'ansu rabbi sallim sallim, a hakan ma so suke a daɗa kuɓutar da wasu. Annabawa an so yadda su ɗeba mutane daga ɓanna ne, an so yadda su wannan. To haka mai wa'azi ma ya kamata ya zamo, soyuwan shi kawai mutane su gudan mu ɓanna. Muna da wurin tsaya kusa mu ta yi ba zance insha Allah. Wa qala Shaykhul Islam bin Taymiyya, man qala fil Qur'ani bi ra'yihi, duk wanda ya faɗi magana da ra'ayin cikin Alqur'ani, faqad takallafa ma la ilma lahu bihi, ya kallafa ma kanshi abin da bai sani ba. Wa salaka ghaira ma umira bihi, ya shiga abin da ba a umarce shi ba. Falau annahu asaba ma'ana, ko da ya dace da ma'ana fi nafsil amri, a daidai lokacin kuma ya dace da daidai, lakana qad akhta, duk da haka dai ya kuskure. Li'annahu lam ya'ti al-amr min babihi, dan bai zo da abu ba daga ƙofar shi ba, ba haka ake yi ba, ya faɗa ne kawai ko ya sai kuskure ya dace da daidai. Kamar hakama bainan nasi ala jahal, kamar misali.